Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kundin Marubuta, inda muke zakulo muku littattafan shahararrun marubuta. A yau ma muna tafa gare ku da wani shahararren littafi da gidan tibin namu na AMD TV Hausa muka zurfafa bincike gami da faɗaɗa tunani, a inda muka antiya ma'ajiyar shahararren marubucin nan wanda ya rubuta kundin Tsatsiba, Mazan Jiya, Dodon Azzalumai, wato mai girma Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kamar yadda kuka sani, Abdulaziz Sani Madakin Gini ya shahara ko ina a ƙasar Hausa, sama da shekaru 20 an daɗe ana damawa da shi a duniyar marubuta. Haka zalika sunan shi ya shahara a ko ina a sassan duniya. Bayan gidan TV namu na MDTV Hausa mun shiga sansani ko kuma na ce ma'ajiyar wannan marubuci, mun ɗauko muku ɗaya daga cikin dubunnan littattafai ƙayatattu da Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, mai suna Birnin Azzalumai. Littafin Birnin Azzalumai, littafin da aka gina shi akan mulkin zalunci da Sarki Baskar ke gudanarwa yayin da al'umma ke rayuwa cikin tsanani, sai gashi ya bujiro tamkar walƙiya Sadauki Zaunal. Sannan littafin yana ƙunshe da fatauci, soyayya, cin amana, yaudara gami da cakwakiyar ruguntsumi akan sanin ya kamata, mulki da adalci, yaƙi da zalunci, fatauci bisa rashin gaskiya, yaƙe-yaƙe da abubuwan al'ajabi, duk a cikin littafin Birnin Azzalumai na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda gidan TV AMD TV Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranakun Alhamis da kuma Litinin, insha Allah, a nan gidan TV AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta kuci, mun gode.